Shi ya kamata in aka zo irin wannan taro, wasu ana masu fatan alkhairi, wasu a yi masu addu'a. Waɗanda Allah ya ba dama za su jagorance mu a yanzu, abinda ya kamace mu, mu yi masu fatan alkhairi kuma mu taya su aikin. Duk inda muka ga za a samu kuskure da inda muke ganin a nan in an yi za mu samu matsala a jam'iyyarmu, to don girman Allah mu tashi tsaye tsayin daka, kamar yadda lokacin da muna yi mu ma an taimake mu, sai mu ma mu taimaki wasu. In ka taimaki wani, sai Allah ya taimake ka. Muna fatar duk waɗanda Allah ya ba dama ta wannan shugabanci, Ubangiji Allah ya iya musu ga abin da ba su iyawa gare shi. Allah ya kare masu kuskure da shedanci da saɓani na wanda za a azama shugaba. Mu kuma da Allah ya kaddara muka zo muka yi hattan biyu lami lafiya, za mu tai ana alasan barka. Muna godiya ga dukkan mutanen da suka zo hito shiyan nan ta zone ɗin Katsina, kuma muna neman gafara ga duk wanda muka ɓata mawa, don girman Allah ya yafe mana. Mu kuma wanda ya yi mana laifi mun yafe mashi, mu ma muna neman ya yafe mana. Sannan kuma ina ƙara jawo hankalin 'yan uwana 'yan siyasa, don girman Allah kada mu zama masu raba ɗaya biyu. Dama siyasa demokuraɗiyya ce, kowa yana nuna ra'ayin shi. To inda Allah ya yi nashi ikon, da Allah mu zo mu zama uwa ɗaya uba ɗaya, ba mu da wata makoma sai APC. Muna fatan Allah ya mana jagoranci. Allah Ubangijinmu Allahu, Allah ya sanya mu cinye zaɓe na gwamnatin tarayya, mu cinye zaɓe na gwamnatin jiha, mu cinye zaɓen ƙananan hukumomi, har da ma ward ward baki ɗaya. APC tarihi ya sake maimaita kanshi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Yadda kowa ya zo nan lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Ubangiji Allah ya mana jagoranci baki ɗaya. Mun gode, Allah saka da alheri. Assalamu alaikum.
Ya ga Allah da ya kama wannan rana musamman mai mahimmanci da za a tabbatar a rantsar da waɗannan mutane da muka zaɓa a zaɓen da ya wuce. Farko muna ba da haƙuri, mun ba da ƙarfe 10, amma ɗan adam ajizi ne, ajizancin mu ya ja mana mun muku ba daidai ba, ku yi haƙuri, saboda tsakani ga Allah da muka zo ƙarfe 10 kusan kowa ya zo. Muna godiya akan wannan. Muna so wannan aƙida ta zama shine aƙidar ku, 10 for 10. In an ce ƙarfe 10, kayan 10, 9 da kowa na nan. Mun gode da wannan, mun ji daɗi da wannan. Muna muku sannu da zuwa da wannan taro. Muna kuma godiya ga Right Honorable Aminu Bello Masari, gwamnan jihar Katsina, da ya tsaya ya tsare ya tabbata an yi zaɓe a cikin jam'iyya ta APC wanda ba a taɓa yi ba a ƙasar nan. Wannan commendation yana nan cikin jarida, yana nan akan kowace website na ainihin social media da print media kan cewa Katsina su ne the best. Kuma waɗanda suka zo suka duba aikin na wanda ake cewa appeal committee sun tabbatar mana da cewa babu ƙorafi jihar Katsina, babu a rubuce, babu a faɗance, babu a zahiri, babu a baɗini. Saboda haka muna godiya ga Allah gare ku da gwamnan jihar Katsina da ya tsaya ya take ya tabbata cewa an yi ma kowa alfarma. To akan wannan gaban nake so ku sani cewa duk exco da muke nan yanzu, ku sani cewa Right Honorable Aminu Bello Masari shine shugabanmu kamar yadda kuka sani, kuma za mu ci gaba da biyayya akan duk abin da ya zo da shi da ba zo mana da aibi ba, ba zo mana da sharri ba. Duk abin da zo gare mu alheri ne. Bai taba zauna shi kadai ya yi tunani shi kadai ba. Duk abin da zai yi na duba abin da al'umma ke so, sannan ya masu arcika abin da suke so. Misali, inda an bari an ce an yi zaɓe, wanda bai ci ba ko da kwara ɗaya ya samu zai ji haushi, wanda kuma ya ci ko 99 ya samu zai ta murna saboda shi ya ci, amma wancan ka bata mashi. Amma aka haɗa kai aka yi abin da ya kamata kuma kowa ya yarda. Saboda haka muna so ku ba shi wannan alfarmai, ku zama committed. Duk abin da ya taho daga gwamna Aminu Bello Masari ku yarda da shi.
Ko da ba ku fahimta ba, don Allah zan gamna wani alfarma gare ku. A yau in Allah ya da za mu rantsar ko kuma za mu tabbatar, saboda garin da aka zaɓi kowa a ya zama ɗan jam'iyya, amma za mu tabbatar ta hanyar rantsuwa kan cewa lalle ku ne EXCO. Kuma ku sani a halin da muke cikin security, a cikin rantsuwarku ku ittifaki duk wanda ke tare da bandit ko yake tare da wani ɗan iska wanda zai ɓata ma jihar nan, Allah ya tsine mashi albarka, kuma kada Allah ya ba shi sa'a a cikin wannan cikin da muke ciki. Yana cikin abin da ku ta cikin zuciyarku. Insha Allah rabbi, yanzu za mu kira waɗannan sunaye, wanda idan muka kira sunayen nan kuka tabbatar da sunayen ne, ciyaman da sakatare za su nan gaba, za su anshi fom ɗinsu na rantsuwar shiga da rantsuwar ofis. Za su ba su, za a ba kowa ya rubuta ya signing ya riƙe a hannun shi. Idan muka zo kan rantsuwa, su ɗin ciyaman da sakatare za su zo nan gaba, kowa ta yi tsaye su wakilce ku, suna faɗi ana maimaitawa domin a yi wannan rantsuwa. Akan wannan gaba nike cewa na gode ma kowa, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Muna kuma godiya ga na Central da suka zauna suka haɗa kan suka yi abin da ya kamata. Kuma muna tabbatar muku wannan jam'iyya za ta yi baki ɗaya in Allah ya yarda. Abu da ya za a yi, duk wanda kuka ya zo wani abin da ba cikin al'amarin mai yake ba, to ba tare da Aminu Gwamna Masari, kuma za mu yaƙe shi yaƙi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Farko dai muna yi ma Allah godiya da ya ba mu ikon haɗuwa a nan wannan wuri domin yin wannan aiki na tarihi. Da fata yadda aka taru lafiya, muna fata Allah ya sa yi lafiya, ƙare lafiya. Sannan kuma ya albarkaci abubuwan da za a yi a wannan wuri. Sannan mune ma Allah godiya da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci na zaɓuɓɓukan da aka tafo da su tun daga ward har ya zuwa ƙananan hukumomi. Kuma kamar yadda masu jawabi da suka yi ya gabata cewa an yi lafiya, an ƙare lafiya, kuma Allah ya ba waɗanda ya yarda ya amince su za su jagoranci wannan tafiya shekara 4 masu zuwa. To muna fata sauran abubuwan ma da suka rage mana ya ba mu ikon yin su lafiya, mu ƙare lafiya, kuma ya albarkaci abin da za a yi. Sannan ina son amfani da wannan dama in taya ku murna da Allah ya ba ku daman kasancewar shugabanni na wannan jam'iyya mataki na wannan karon, wanda da yarda Allah za ku shekara 4 kuna shugabancin wannan jam'iyya. Da fatan Allah taya ku riƙo, Allah ya muku jagoranci, kuma in tunatar da ku haƙƙi da yake kanku na al'umma. Ina so mu fahimci cewa shugabannin jam'iyya, kuma zan so da Allah a daure a saurari wannan, shugabannin jam'iyya, nauyin da yake kanku ya fi nauyin da yake kan gwamnati. Nauyin da yake kan shugabannin jam'iyya, musamman jam'iyyar da ta kafa gwamnati, to ya fi nauyin da yake kan gwamnati. Don saboda ta jam'iyyar nan ne ake kawo gwamnati, ta jam'iyyar nan ne ake kawo dukkan wani mutum wanda zai jagoranci al'umma tun daga mazaɓar kansila har zuwa shugaban ƙasa. Ashe kun ga ta hanyar ku ne ake haihuwar gwamnati. Saboda haka kuna da wajibcin ku riƙe amanar mutanen da suka yarda suka ɗora ku akan wannan shugabanci domin tabbatar da abin da yake shine mafi alheri a gare su. Kasancewar ku ke tabbatar da wane ne zai zama kansila, wane ne zai zama shugaban ƙasa, to ku gane wannan nauyin da yake kanku, saboda duk abin da gwamnatin nan ta yi na alheri, to kuna da kaso ciki, kasance ku ka tabbatar da wanzuwarta. Idan aka sa son zuciya, aka kawo abin da ya kasance an yi wani abu akasin abin da jama'a suke buƙata, suke so na alheri, to ina Tabbatar muku kuna da kaso a cikin dukkan abin da za a yi wanda yake ba daidai ba. Saboda haka kuma ku gane, idan kuka zo kuka zaɓi gwamnati, to hatta wanda ba ɗan APC ba yana da haƙƙi a ciki, so kuna da haƙƙi akan rayuwar wanda ma ba ɗan jam'iyyar ku ba. Saboda jama'a, da Allah idan an koma a tabbatar da an riƙe amanar jama'a. Kuma ku gane, wasu ne suka shugabancin nan suka sauka, ko kuka hau. To kuma akwai ranar da lokacin ku zai zo wanda za ku sauka. Abin da kuka aikata da shi za ku tafi. Saboda haka a daure a sa tsoron Allah, a sa kishin jama'a, a sa kishin 'ya'yanmu da jikokinmu masu zuwa. Saboda ita gwamnati duk abin da ta yi ba wai jama'a da ke yanzu ne yake shafa ba, yana iya shafa al'umma shekara 100 masu zuwa. Da yawa muna amfana da abubuwan shugabannin baya suka yi, irin su Sardauna da sauran shugabanni da suka ba mu yayi da su ba, amma ana amfana da abin da suka yi. Kuma muna jin raɗaɗin wasu abubuwa waɗanda shugabannin baya suka yi sakaci ba su yi ba a halin yanzu. To haka duk mulki yake. Shi yasa ma a addinin ma aka ce idan akwai addu'a ɗaya wacce in an yi ta ake sa ran za a karɓa, to a yi wa shugaba. Don saboda shi shugaba idan ya kyau, to da mutanen da yake shugabanci da masu zuwa shekaru ɗarura masu zuwa, abin da zai amfani su ko na kirki ko na banza. Da fatan Allah ya mana jagora, yadda kuma kuka wannan jagoranci lafiya, Allah Ubangiji ya ba ku ikon sauke shi daidai gwargwadon abin da kuke iya yi tsakaninku da Allah, tsakaninku da haƙƙin jama'a da ke kanku, kuma a sa kishi na jam'iyya. A gane cewa shekaru masu zuwa kaɗan za a ci gaba da magana fafutuka wa za su gaba shugabanni a ƙasar nan. To a kishin APC a yi dukkan abin da APC za ta yi nasara a dukkan zaɓuɓɓukan da za a yi, domin ɗorewar APC shine mutuncinmu, shine mutuncin ku, shine mutuncin magoya bayanmu da sauran al'umma baki ɗaya. Da fatan Allah ya mana jagora, Allah sa a yi taro lafiya, ƙare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sakatare Nasir Muhammad, Kurfi Local Government, da Allah su matso nan. Kun ɗan tare hanya inda za su riƙa shigowa. Katsina Local Government, kun ɗan cinkushe mana wurin. Dangote kai ne? To, har yanzu Dan Musa Local Government, garin sakataren gwamnatin jihar Katsina, wai kai ne dai? Sai amma Rabi'u, ga shugaban local working committee zai magana.
Abin da ke nan, su wanda ke nan gaba suna wakiltar ku ne a nan wurin da za a bari. Amma kayan a fara, duk kuma ku da kowa zai tashi tsaye. Su ne kuma suna magana kamar abin.
Za su wakilce ku, za su amshi rantsuwa. Saboda haka ina fatan dai kun sha alwala.
Na ɗauki alƙawari bisa gaskiya da kuma biyayya ga jam'iyyar APC. Kuma a matsayina na shugaban kwamiti
Matsayina na shugaban kwamiti
riƙo na gundumar zaɓe ko ƙaramar hukuma,
na gundumar zaɓe na ƙaramar hukuma,
zan gudanar da aiki na iyakacin ƙoƙarina
zan gudanar da aikina iyakar ƙarfina
a kan gaskiya da kuma bin ƙa'idojin kundin tsarin mulkin jam'iyyar APC.
Mulkin jam'iyyar APC.
Da kuma yadda doka ta shimfiɗa.
Da kuma
Da kuma kowane lokaci zan kasance mai ra'ayin jam'iyyar APC,
kasance mai ra'ayin jam'iyyar APC,
mai dogaro da kanta, da ƙarfin faɗa a ji, da haɗin kan 'ya'yanta, da kuma kasancewarta mai samun nasara a kodayaushe. Haka kuma ba zan bari buƙatar kaina ta shafi aikina ko zartar da wani hukunci yayin gudanar da aikina ba.
Haka kuma zan yi ƙoƙari in kula, in kiyaye, in kuma kare kundin tsarin mulkin jam'iyyar APC. Haka kuma zan tsayu akan dokokin ɗa'ar 'yan jam'iyya kamar yadda suke ƙunshe a cikin kundin tsarin mulkin jam'iyyar APC. Haka kuma zan yi amfani abin da yake daidai ga dukkan jama'a a kan tsarin doka ba tare da jin tsoro ko fifita wani ba ko nuna soyayya ko ƙiyayya a kan wani. Haka kuma ba zan yi wata mu'amala ba ta kai tsaye ko akasin haka ko bayyana wani al'amari
Ko bayyana wani al'amari
wanda yake ƙarƙashin kulawata
wanda yake ƙarƙashin kulawata ko na san shi
ko na san shi a matsayina na shugaban kwamitin riko
a matsayina na shugaban kwamitin riko na ƙaramar hukuma
na ƙaramar hukuma ga kowane mutum.
Ga kowane mutum.
Haka kuma zan sadaukar da kaina
Haka kuma zan sadaukar da kaina wajen aiki Da kuma jin daɗin 'yan jam'iyya.
wajen aiki da kuma jin daɗin 'yan jam'iyya. Allah ya taimake ni.
Allah ya taimake ni.
Kama aiki. Rantsuwa ta biyayya ga kundin tsarin mulkin Najeriya. Ni
Ibrahim Muhammad Kaunawa
na ɗauki alƙawari bisa gaskiya da kuma yin biyayya ga jam'iyyar APC.
na ɗauki alƙawari bisa gaskiya Da kuma yin biyayya ga jam'iyyar APC.
Haka kuma zan kula da kiyayewa da kuma kare kundin tsarin mulkin Najeriya.
Haka kuma zan kula da kiyayewa Da kuma kare kundin tsarin mulkin Najeriya.
Allah ya taimake ni.
Allah ya taimake ni.
Masha Allah, yanzu kun yi rantsuwa irin yadda sakataren gwamnati da kwamishinoni suka yi. Wallahi tallahi, ku je ku ji tsoron Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da alkawarin da yanzu aka baku, ku sani ku shugabanni ne na kowa da kowa, ba shugabanni ba ne na wasu mutane daban. Duk abin da kuka yi, ku sani Allah zai tuhume ku a ranar kiyama saboda rantsuwar da kuka yi. Sannan kuma ku ƙara sani da cewa ba an yi ku ba ne shugabanni na wasu mutane daban da za su keɓe ku su riƙa gaya muku abin da za a yi. An yi kowa da kowa ne. Misali, ciyaman da sakatare da sauran shugabanni a local government tare kamata su zauna suna meeting, suna ɗaukar decision. Muna da masaniya wasu wurare har an fara bambance-bambance. Saboda haka ku sani shugabancin nan gaba ɗaya aka ɗora maku, kuma ba a hana kowa ya je wurin wani ba. Kuma duk wanda muka samu da wannan, hakika sai mun hukunta shi. Muna da masaniya wani babba a wurin nan ya je wani gari ya gaisuwa, yana fita aka kira shugabannin jam'iyyar aka ce za a hukunta su. Jiya na yi magana da shugabannin ward ɗin, na ce muna nan muna jiran kwamiti da za su sanya. Suna sanya wannan kwamiti da shi shugaban jam'iyyar da su waɗanda suka ba da wannan hukuncin, za mu fara dakatar da su, saboda su shugabanni ne na kowa da kowa, kuma ana sa ran su yi ma kowa adalci. Saboda haka ku tuna da alkawarin da aka yi ɗauka, kuka yi rantsuwar yin adalci, kuma ba za mu goyi bayan wani rashin adalci ko a riƙa ɗaukar wani decision a yi meeting ba tare da wasu ba. Assalamu alaikum.
Ban ji kuwa APC. Ana godiya ne zuwa ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Allah, mun gode maka, mun gode maka, mun gode maka da ka sa aka yi waɗannan zaɓuɓɓuka tun daga na mazaɓu zuwa na ƙananan hukumomi lafiya lau. Har yau gashi muna shaida cewa an rantsar da su domin kama aiki. Dama sun kama aikin ma tun ba da su ba, saboda aikin siyasa shi dare da rana ne, 24 hour duty.
Ya ko muna ma Allah godiya ƙwarai da gaske. Sannan kuma muna godiya ga shi shugaban tafiya, gamna, dattijan arziki, Right Honorable Dallatin Katsina Alhaji Aminu Bello Masari, da shi da makarabansa irin sakataren gwamnati, mataimakin gwamna, da iyaye irin su irin Mangal, Mangala kuɗi, sarkin kuɗi, dodon kuɗi, da sauran iyaye wanda suka taimaka aka yi zaɓuɓɓukan nan duka lafiya kuma aka kawo wannan mataki. Mu kuma waɗanda Allah ya sa aka zaɓa, muna gode ma Allah, muna gode ma shugabanni da jama'a da suka haƙura suka yi da suka zaɓi waɗannan jama'a a matsayin wakilansu kuma shugabanninsu. To wannan ƙalubale ne, zaɓenka ba ka fi kowa ba ne, a'a, dama ce Allah ya baka. Wannan dama sai ka yi aiki da ita wajen yi wa jama'a aiki tsakaninka da Allah da godiya wa Allah da jama'a suka zaɓe ka. Babban abin da ke akwai a cikin wannan aiki abu guda biyu ne. Kowa ya tsare su zai gama lafiya kuma zai samu sauƙin aiki lafiya lau. Babban abin da za ka yi na farko dai shine haƙuri. Duk wanda aka zaba an bai da haƙuri ba zai iya shugabancin kowa ba. Kila ko gidan shi ma bai iya. Sai ko abu na farko, cardinal principle na wannan shugabanci shine haƙuri. Abu na biyu bayan haƙuri shine saurare. Ka saurari mutane, dan sai ka saurare su kake iya taimakon su. Abu na uku, wanda shine na ƙarshe, shine alheri. A riƙa polio, kada a ba ku ku riƙe ku hana. An ba ku ku ba da. Ana sakin hannu ana buɗawa.